Shinkafa ƙaramin buhun nan da muke sayan ta naira 2,500, 3,500, yanzu ta koma naira 13,500, 14,000. Babban buhun da muke sai naira 7,000 ya koma naira 23,000, 22,000. Wannan wace irin rayuwa ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, muna cikin wani hali, muna cikin tashin hankali, muna cikin firgici da tsoraci. Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce? 'Yan kasuwanmu ba adalci, shugabanninmu ba adalci, mu kanmu ba ma yi wa kanmu adalci. Ya za a yi mu zauna lafiya? Kowa yana cikin firgici, kai da ɗan uwanka ba aminci, kana tsoron wa za ka ɗora akan dukiyar ka ya riƙe maka amana. Taliyan nan da muke sayan ta da naira 1,500 da 700 haka muke saya, amma yanzu katan ɗin taliya 'yar gida muna sayan shi naira 5,000, 5,200. Makaronin nan 5,000, 5,200. Da nawa ne a baya? Muna sayan shi naira 1,500 ne, 2,500. Su masara, su wake, yanzu kwano kana jin wajen 1,200, 1,300 kwanon wake, kwanon da bai wuce 300 ba, 350, 250. Kaman ma yanzu ka je ka tambaya wai waken, kwanon waken awara ya kai 1,000. Kwanon waken awaran da a 150, 200 za ka same shi, amma yanzu naira 1,000. Wani irin bala'i muke ciki wannan, 'yan uwa? Laifin waye? Ana lokacin mulkin Buhari, ana Buhari, Buhari zai mana kaza, Buhari, Buhari. Mu koma ga Allah. Ba wani Buhari da zai maka wani abu. Ka ɗauki Allah ne kawai zai shiga lamarinka, shi ne zai magance maka dukkan wata damuwarka. Buhari sila ne da zai ɗora ka akan wani abu, amma ku yanzu shi ma ta kansa yake yanzu. Ba abin da Buhari zai iya maka abin da Allah bai ma ba. Ya kamata ɗan uwa mu koma hayyacinmu. Laifin waye? Akwai laifin shugabanni, akwai laifin manyan 'yan kasuwa, akwai laifin mu kanmu talakawa. Muna da laifi, muna da laifi sosai fiye da yadda muke tunani. Mu koma ga Allah, Allah sai ya duba. Mun bar Allah ne, shi yasa Allah subhanahu wataala yake jarraba mu ta ɓangare ga dama.